Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Anan ma za mu ɗau bayani akan buruji biyu: na farko Al-Aqrab dangane da watan Septamba, na biyu kuma burujin Qaus. Insha Allah za mu yi bayani ba tare da tsawaita ba, kai tsaye za mu fara da burujin Al-Aqrab. Za mu shiga watan nan ko mun shigo watan nan yau, kaukabin Shams, rana, yana 11nka, wanda yake nufin yawaita ijtima'at, harkokin shiga mutane, kai kawo, abota, sadaqat, ayyuka na a yi tare da mutane, kamar dai yawan zirga-zirga zai ɗan ƙaru, sawa'un ko a waya ne ko dai a wasu abubuwa, saboda tasirin mun san aikin gidan 11 kuma kaukabin rana ya sabka a nan. Wa musa'adat, taimakekeniya, la'alla ka taimaka ko a taimaka maka. Sannan akwai wiladatul qamar a 3 ga wata, jibi kenan insha Allah, wanda wannan wiladatul qamar yake nufin a haɗa sabuwar alaƙa, fara sababbin ayyuka masu muhimmanci, saboda gidan 11 mun sani gida ne na tahqiqil ahdaf, kamar cika burika, wasu abubuwan da kake so su tabbata. In ka yunkura, kai ƙoƙari, tasirin kaukabin rana zai iya ingiza da taimakon Allah kaga ka cimma wani buri ko wani aiki da kake so ka samu. Na farko kenan. Kuma wannan tahqiqil ahdaf, cika burin da kake da shi, mai wannan buruji na Al-Aqrab, zai iya kasancewa ne akwai da ɗaɗɗan buri da kake ta bin bayan shi, kana ta tambaya a baka kaza, a baka jari, amma hanya a kai ka a ya zama a daidai wannan lokacin ka samu gamsasshiyar madogarar da kake buƙata. Kawai ka sa ƙoƙari insha Allah. Akwai hubudin kaukabin Morika a burjin Sultan da nake ta bayanin shi, kai zai kasance ne a gidan tararka, wanda wannan shi ma yana da 'yar matsala, ko in ce kai abu na farko ne mai matsala, saboda bayanin farko bayani ne na samun ayyuka da sauran abin da ya kamata dibar tasirin kaukabin Shams. To kai wannan hubudi a gidan tararka zai iya jaza maka, Allah Ubangiji kiyaye, wasu matsala kai ma a gurin bayanai wanda suke masu tsawo. Ku kula da wannan, wasu tattaunawa, wasu kaza, ko da aikin ne ko da wasu abubuwa ne, an ce kaza da kaza da kaza za ka yi, kai maka gamsu da wannan, zai iya sababa ma, amma ba kamar burujin baya ba da na yi bayani. Sannan za a iya samun masu wannan buruji da tartibil auraq wa targabuna fi safar. Za ku iya ɗan tunani akan wasu 'yan balaguro nesa ko kusa, ko wasu daidaita harkokin takardu, sawa'un na balaguro ko kuma wasu takardun, amma kuma za a iya samun jinkiri cikin wasu al'amura. Ina bayani ne akan lokacin hubudi. A daidai lokacin hubudi, a gaskiya lokacin da kaukabin Morika ke Sultan, abubuwa an ka fara za a iya samun jinkiri. Saboda ko ka samu jinkiri, ka sawa kanka haƙuri, abubuwa za su dawo su daidaita insha Allah. Sannan zai iya yiwuwa wasu daga cikin masu burujin Akrab, wannan ba am bane, khas ne, ya zama akwai mu'amala ta alƙalai da abin da ya shafi harkar shari'a da mahkama, mashara'anta kenan, da kuma wani sulhu. To duk lokacin da kake mai wannan buruji na mai sifa kunama, scorpion, Akrab, to ka kasance hakiman, mai sanin abin da kake faɗa yayin tattaunawa da waɗannan masu hula da tukutuku. In muka ɗau bayani na farko dangane da samari da 'yan mata da gwagware, dangane da kusufi, su ma nan dama ce a burjin Hutu ranar 18 ga wata, saboda a gidansu ne na biyar kusufin nan zai kasance, faɗawa soyayya. Wala Allah ka ga wata kai tsaye ka ji kana so, ko da dai baka bayyana ba, ko ki ga kina so. Damammaki ne dai lil uzzab awil alaka, ko kuma wata alaka mai fahimtar juna, sawa'un alaka ne ko kai da namiji ne ko kai da wani ne, ya zama an samu wata fahimtar juna. Inda mace ne kuma ko wata zawara, ya zama an dan fahimci juna, ko ka ji kana so, hakan zai iya faruwa a daidai lokacin kusufi. In kuma ka kasance a cikin wata alaka da daɗɗar soyayya ko wani abubuwa, kusufin nan fakir fi ma taqul, ka yi nazari akan abin da zaka faɗi, saboda saɓani zai iya faruwa kai da ita a daidai lokacin kusufi. Ina bayani ne akan waɗanda suke doguwar alaƙa, dama suna cikin soyayya ko abin da ya kama da wannan. Yi nazarin abin da zaka faɗi. Damammaki kuma wanda ba sa tare, ya kasance sun samu fahimtar juna, an ƙulla soyayya ko abin da ya kama da wannan. Amma wannan iya daidai tahdidan waqtul khusuf, daidai lokacin kusufi, daidai 18 ga wata kenan. In muka tafi ranar 22 ga watan nan na Septamba, rana za ta tsallaka yi zuwa gidan 12nka, mai wannan buruji na Al'aqrab. A daidai wannan lokuta za ka fara jin ɗan yanayi na ragewar fawa da kuzari. Rana inkfat, yin ƙasa-ƙasa da energy, taqa fi ba da ashiya'in jadida.
Wajen ifta'id, yani ka nesanci a daidai wannan 22 goman ƙarshe kenan tahdidan, ka nesanci fara sababbin abubuwa. Kaukabin rana na 12nka a daidai wannan lokacin. Waktafi bima ladaika fi asharatul akhir, ka haƙura da abin da ke hannunka har zuwa sabon wata insha Allah. Ka ci gaba da gurgurawa a goma ƙarshe, kada ka fara sabbin abubuwa. Zaka ji baka da hamzari sosai, baka da jurewa ayyuka sosai a goma ƙarshe kenan. Sai ka ɗan jinkirta sababbin abubuwa har zuwa sabon wata kenan insha Allah. Za mu iya taƙaita a nan dangane da wannan burji na Al'akrab. Mu tsallaka burji na Alƙaus mai sifar baka. Septamba 2024, kaukabin Shams a gidan goman ku masu burjin Al'akrab, wanda yake nufin ku ba da himma sosai. Akwai ayyuka, akwai shahara, akwai fara ayyuka sababbi, wazifa, wani samun aiki shi ma wanda yake sabo a bidayat shahar, tun farkon farawar wata, ma'ana tun daga yau kenan abin da ya gaba insha Allah. Tasirin kaukabin rana kenan a goman ku. Sannan bayan tasirin kaukabin rana akwai kaukabin wanda yake hakim, wanda shine Jupiter, Mushtari, ya yi iktirani tun a baya, ya yi iktirani da kaukabin Murika qabla fatra, tun kakin lokaci. To wannan zai ƙara tabbata maka akwai yiwuwar samun shahara, samun ɗaukaka. Da mun san Mushtari kaukabi ne na haz, kaukabi ne na sa'ada, kaukabi ne na hub. To shi kuma shine hakim ɗin mai burjin nan na Alqaus. To akwai yiwuwar waɗannan shahara da samun ayyuka da sauransu tun daga farko farkon wata. Sannan muka ɗauki wiladatul kamar, shi ma a gidan goman ku ne, kaukabin kamar kenan. Shi ma bidaya ce ta mansib, wani matsayi. Zaka iya samun wani matsayi, ƙarin matsayi, ya danganta da mutumin. Samun matsayi, takrim, girmamawa, a baka lambar yabo, a kai wani abu a yaba ma koda da fatar baki ne. Waɗannan duka akwai su a farko farkon watan nan insha Allah. Sannan daga 9 ga wata zuwa abin da ya gaba, diba da tasirin kaukabin Utarid, tazdadu ittisalat, yawan kiraye-kiraye, haɗuwa da mutane, a tawasul ma al-ashkas at-tayyibin, haɗuwa da mutanen kirki, ya'ani mutane masu kyakkyawar zuciya zai ƙaru. Ma'ana za ka iya samun kibar, manya-manyan mutane, ya zama an haɗu da su, ko wani mutumin kirki, ko da dai ƙaramin mutum ne, ya zama zuciyar babba ce, za a iya samun haɗuwa da mutanen kirki. Saboda haka kuna da dama babba daga 9 ga wata abin da ya gaba, masu wannan buruji na Alƙaus, lil husul ala asharaf, wajen samun ɗaukaka. Masu wannan burji, kan je bayani na gaba. Duka bayanan nan da na ɗauko daga farko har nan abubuwa ne masu muhimmanci, duk da cewa za mu je wajen hubudin Murika dangane da ku mu ga menene malaman falaki suka yi bayani a kai. In muka tsallaka kai tsaye muka ɗauki bayani akan hubudin Murika da yake a burjin Sultan, wanda kai takwas ɗinka ne, to wannan kai tsaye yana nufin ka kula sosai fannin kashe kuɗi, juya kuɗi, kaza da kaza, harkokin kuɗi biduni tafkir, ba tare da dogon tunani ba. Za a iya samun su shiga su ki fitowa, su je su ki dawowa, ko asara, Allah ya kiyaye. Ka kula dai wajen sarfiyat, kakkashe kuɗi da sauran abubuwa. Sannan wata shawara ita ma mai muhimmanci dangane da masu wannan buruji na Alƙaus, wanda zai iya kasancewa ba duka ba ne, wasu masu ɗan raba hankali biyu. Tasirin hubudin Murika a gidan Sultan zai iya sa su yin wata alaƙa wanda take sirriya. Alaƙa zai iya karkata kuma fannin shahawa ne. In an ce shahawa, zuyina linnasi hubbu shahawati. A farko sai aka ce minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min al dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'am wal haras, zalika mata'ul hayatid dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Fannin shahawa ne, amma abu na farko in aka ce shahawa, abin da yake karkata shine fannin mata. Alaka kuma sirriya, wasu abubuwa ne wanda abu ne na sirri. Zaka iya samun wasu, wala Allah ko wani mugun kaya ne ko wani abu nan, akwai dai alaka sirriya. Amma in ya kasance fannin mata ne, to masu wannan alaka su kula sosai, za a iya samun rashin lafiya a wannan alaka. Haka bayanin ya zo, za a iya samun rashin lafiya a wannan alaka. Sai ka ƙara faɗaɗa tunaninka, za ka fahimci abin da nake nufi. Shine mumkin taltaki bi nau'in ma min al marad, zaka iya haɗuwa da wani nau na marad, rashin lafiya a wannan alaka ta sirriya. In taba'ata ash-shahwa, in ka bi wannan shahawa, kun muntabihan, ka kasance a ankare. Gaskiyar magana, daidai hubudin Murika kenan a Sultan, wanda daga 4 ga wata ne zai fara.
Sai mu je bayani. Bayani na gaba bayani ne akan kusufi a burjin Hutu ranar 18 ga wata, wanda yake nufin ziyarar gari ko garinku, ko wanda suke nesa, ma'ana ba sa ƙasarsu ko bisa ƙasarsu, Hausan Nijar, su ziyarci garinsu ko su ziyarci ƙasarsu, ko son ziyara ya kama su, da kuma haɗuwa da mahaifa ko 'yan gida ko wasu daga cikin 'yan gidanku. Duka za a iya samun wasu ziyarce-ziyarce na haɗuwa da ahali ko meeting na ku 'yan gida kenan. Hakan zai iya yiwuwa daidai lokacin kusufi, ba matsala sosai dangane da masu wannan burji na ƙausu a daidai lokacin kusufi. An muka ɗauki bayani akan ranar 22, ranar intikalin kaukabin Shams kenan, zuwa daga 10nka zuwa 11nka, marhala ce ta musa'ada, taimakekeniya, musamman zaka iya taimakon wasu da bagana da kuɗi da shawarwari da sauransu, da kuma harhaɗuwa da mutane da abubuwa kenan. Tun in muka ga tun 18 ga wata wala Allah akwai ziyartar gida, ziyartar ahali da sauransu kenan. Wala Allah bayan kusufin nan rana kuma ta yi intikali, za a iya samun taimakekeniya, haɗuwa da mutane, shine tajammu'at, meeting meeting, wasu shawarwari, sawa'un ko ku biyu ko uku ne, haɗuwa dai akan tattauna wasu abubuwa masu mahimmanci. Wa kathrat tajawulat, da kuma ɗan yawan yawace yawace. In an ce yawace yawace, zai iya kasuwa biyu: da kafar ka za ka yi, ma'ana fita za ka yi ka je ka zo, ko kuma yawace yawace ne na ittisalat, na kiraye kiraye, tamkar kaje ne kenan. Waɗannan duka za a iya samu a daidai intikalin kaukabin Shams daga 10nka zuwa 11. Mun san ayyukan gidan 11, wanda kuma wannan tajawulat, musa'adat duka ba sa da matsala, abubuwa ne za a yi masu matuƙar muhimmanci. Mun kula mai wannan kaukabi shi ma baya da matsaloli sosai, illa shawara ɗaya kawai ta tasarruf, ma'ana sassauyawa yanayin shi, ma'ana tasriful amwal, wajen karkashe kuɗi, daidai inda ne bayani a baya, nan ne kawai zai kula sosai. Akwai damammaki, akwai alkhairai insha Allah. Sai mun haɗu a darussa na gaba. Masu sauran burje su yi haƙuri, insha Allah ina zuwa. Wa barakatuh.